Wani rahoton UNICEF da WHO da Bankin Duniya da kuma Sashen Ƙidayar Al'umma na MDD wanda aka saki ranar 18 ga Maris ya ƙiyasta cewa kimanin yara miliyan 4.9 sun mutu kafin su cika shekara 5 a 2024 a duniya. A daidai lokacin da yankewar kuɗaɗe a kiwon lafiya ta duniya ke barazanar hana bincike da ake buƙata don dakatar da waɗannan mace-mace. Jarirai sabbin haihuwa sun kai kusan rabin dukkan mace-macen, abin da ke nuna jinkirin ci gaban da ake samu wajen hana mace-macen lokacin abin da ke nuna jinkirin ci gaba da ake samu wajen hana mace-macen lokacin ko kusan haihuwa. Matsalolin da sukan biyo bayan haihuwa kafin lokaci sun kawo kashi 36 na mutuwar jarirai, sai kuma matsaloli yayin naƙuda da karɓar haihuwa suka kasance kashi 21. Yankin Afirka Kudu da Sahara ya ɗauki kashi 58 na duk mutuwar yara ƙasa da shekara 5, sai gabashin Asiya da kashi 25, yayin da rahoton ya nuna cewa yara a wuraren da suke cikin mawuyacin hali suna da haɗarin mutuwa kusan sau uku, cewar rahoton. Waɗannan ba mutuwar cututtuka ne na musamman ko masu sarƙaƙiya ba. A mafi yawancin lokuta ana iya hana faruwarsu, cututtuka ne da kimiyya ta riga ta fahimta kuma ta san yadda ake magance su. Shugaban WHO Tedros Adhanom ya ce yara da ke rayuwa a cikin rikici da mawuyacin hali sun fi haɗarin mutuwa kusan sau uku kafin su cika shekara 5. Halima Musa ɗauke da rahoton.